Masu kallo sun san Lagada da abu guda biyu. Na farko, na ɗaya akwai gudu, in an keta masa hannu zai tsallake igiya. Na biyu kuma an san Lagada da rawa. To a wannan lokaci za mu tattauna da Lagada kuma a wannan rana ta wato za mu ce Asabar, wanda ya daidai da 22 ga watan a watan shida shekara ta 2024. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad a wannan lokaci. Lagada, barkanka da wannan lokaci.
Yawwa Aliyu Muhammad, assalamu alaikum. Ina kowa da kowa fatan alheri ga baki ɗaya, da wanda ya layar da bai ba. Ni dai na yi na samu zakara.
To Lagada, kai zagi ne na Ramadan, kuma me ma na Ali Kanin Bello ne sarki?
Shi ma can fada ya zagi ne, amma daga fada ya na ba da fita.
To ai na ji an ce sun kore ka.
Nan dai Ramadan ya kora.
To ya Ramadan ya kore ka.
Saboda za a idan man sarauta yana tunanin zai kawo wani zagi wanda ya fi ni. Ni kuma duk wanda zai kawo a yanzu ni fi ni dami ba zai fi ni nishaɗi ba. Ni fi nishaɗi zai fi ni jama'a ba.
To wai kafin mu nitsa dai, an ce Ali Kanin Bello ma ya kore ka.
Ali Kanin Bello na fita.
Kai ka fita? A to me yasa ka fita dan Allah?
Kawai fita ne saboda ni zan iya zama a fadar ba.
A'a.
Manya
fadar sarki guda a ce kai ka ce ba ka iya zama cikin ta.
Manya ne suka yawa a fadar tashi.
Manya kuma?
Eh.
To ai an ce kai ne babban bafadi ai.
Ai kuma an kawo wanda suka fi ni.
Fadar?
Eh, akwai manya. A ga manya suka zo yaro ya kaucewa zai.
To
a tsarin rayuwa abin da suka hango mai sai su dinga fassara mai, ni kuma to inda na fita ba ma fassarar. Kawai na fita ne ra'ayi.
A wai kuma wasu suna cewa wai rawani ne bai naɗa maka ba da alkyabba.
Ba rawanin ba ne a yi ba, unguwa ne a ciki harkar.
Ba unguwa kuma?
Ya kamata sarki ya sha yogurt. Shi ma dan fari ya sha yogurt.
Ya ko dai kunu a baka ba?
To ba a bashi komai ne.
Sai dai shiru.
Sai shiru.
To Sai ka fice.
sai hira. Sai na fice. Ga shi ƙato ba da kowa zai ba. Me yasa na bashi waje kawai na kauce.
Daga da
sannan kuma fadar shi kuma fadar
Ramadan Amma shi ai akwai ungu, akwai Ramadan, akwai ungu.
ba ma ni na kai kaina. Kafin lokacin fadar Ali Kanin Bello ai ta Ramadan kai ai ta Ali ce a tsaye. Kuma shi ma inda shigo sai ya nemi permission yake shigowa. Kaga dan ya ce ya sai inda ka tashi ni kai kaina ya ma ai. Ba wani abu ba ne, mu dai hago muna ƙara gaya musu mu a inda Allah ya yi mu ci abinci kawai mu ba da nishaɗi mu karɓa. Su kuma Allah ya sai inda ke su
Daga da kafin mu shiga wannan cikin, kafin mu nutsa cikin shirin nan ka'in da na'in. Lagada, a gabatarwa ta na ce an san Lagada da gudu. Ya tsallake igiya in ya ji hannu, wasu kuma sun san Lagada da rawa. Wanne ne kuskure a ciki?
Ba kuskure.
Duka daidai na faɗa?
Ba aiki na ne.
Har da gudun?
Har gudun.
A dan Allah ka bari.
Allah.
Dan mu fa an san shi da tsayawa fa.
Wani ba.
Kai ba ka tsaya ba?
A ni kawai ai na ji ni ko fa dan ba nake fa na gaya ma hagu. Naushi mai kyau kamun. Ai tun da aka ba yadda cewa a fita a huta. Ai na fi kowa murna a fita a huta. Ai ni gudu ya ma a fita a huta. Ai da kama kan hannu na ji kai. Wani sai in tuna a to fa ni aka naushe ni fa har gayan ake fa a fita a huta. Zan fita da gudu kawai malam. In na huta na dawo.
In ka huta ka dawo.
Saboda Ali ina gaya ma wallahi mutane yan kallo suna bani mamaki. Ai wannan zaman da suke akan benci. Dan nan yana wannan farin layin. Ka ji wani shawarar banza wani zaka suna bayarwa. Wani ma ya maki taba shi ya sha ya dam. Ya ci uwarsa ci uwarsa ya ta yaya. Kana saman benci ni na farin layi ka dinga ba shawarar banza, kuma shi wanda yake cikin farin layin ya fi ka sanya buge.
Amma sai ka ana ci uwarsa ci uwarsa.
Ci uwarsa ci uwarsa ci uwarsa.
Kuma kila kai za a ci uwa.
Haba nawa aka naje ina ka dan ba a Kano wani ya ban shawarar banza wai wani bawan Allah a sama ya kuna taba ta makin kenan ta haka. Yana ja. Yana lagana jin nake kuɗi zai bani kawai ni miƙa wuya na ashe dan ba ake yi. Da ƙarfi yayi magana ne ne kawai ni miƙa jika ce kwaye kwada mu a nan ɗina. Kawai shi ne akan mai fiye wata na plate. Saboda rashin adalci mai fiye wata mai ɗauko wai sai na biya shi kuɗin ruwan shi.
Haba da
Allah ai dai ka tsalle ce biya ka ai. Na su kuma biya kuɗin ruwa haba.
Lagada.
Ai ba zai yi ba.
Lagada. Na san ka yi damban rago a bara mu zo bara mu fara abin ɗaya bayan ɗaya. Lagada yi damban rago.
Na yi damban rago
a me suna wannan garin?
Jos.
A Jos. Kuma Lagada aka fafata aka fafata har ka kai final. Wai mutum ne wani ka buge ka je final ɗin nan ne?
To dai ni dama damban ragon nan kawai Allah ne ya ce in tafi daga Maraba in tafi Jos. Ina zuwa ina gani ga baki ɗaya ma wasa ɗaya ne ma na buga ba. To kamar mutumin da aka ce iya da rabo a waje. A kowane tara a cikin damban. Damban an kai wata wajen biyu ana damban. Amma cikin ikon Allah Lagada ake jira ashe ya zo ya ci ya zo ya ci.
Ya zo final. Wallahi yana zuwa ranar farko aka ce satin da na da aka ce a ƙara laba zon dambar ragon nan a ci gaba da yi, saboda an fara hayaniya, wasu suka wargatse. Ina zuwa na ɗauko wani bawan Allah, wani sule. Shi ma nan Allah ne ya ƙwace ni, ƙato ne ashe mai ƙarfi. Billahi la ilaha illa huwa, sulan nan ana duk wanda na ɗauki sulan nan sai a ce ragara ai ka ɗauko mai ƙarfi. Ba wani wanda yake ƙara kai a kaina ni dai.
To.
Eh, a ce a za ka buge shi in aka yi gaba a dariya. Ashe sulan nan ƙaƙƙarfa ne. Kwana ɗaya sule bai zo ba. Ai Allah ne nake a rusa haƙowa.
Ana kana ganin kamar ka ci
Sule bai zo ba. Aka ce sule yana mota. Su ma ƙungiyar sun tama sulen ya zo ya ci ubana. Kawai sai ga sule bai zo ba. Aka ɗaga hannu na fito Kudu saura mutum huɗu.
Aka ɗaga hannunka ka yi wa ƙofa.
Gudu ma kowa ya faɗi.
Amma Addu'a kai ko diya ne?
A addu'a ce da kuma duk wanda Allah ya yi jinin da za a zuba a kaina. Dan zan da ku. Allah ne ya kiyaye ni ne. Aka ce na fito final.
To, Sule bai zo ba.
Sule bai zo, na fito final.
To.
A mutum huɗu da biyun Sama'ila da Dogon Sharif da Boka aka ce abin ɗaya. Sai na auna ne duk fa uba zai ci wa'annan mutanen. Dogon Sharif wannan kauɗe ɗan fa.
Eh, na san shi.
Sai aka ban shagon Boka. Muka final da shi tun farko na buɗe mai wuta. Ashe tama ne ke. Na buɗe mai wuta irin hakan nan. Baki na yana baya dawo da ɓangare gau. Wallahi yanda ka san an shirgan ice. Kuma a baki na wallahi dire. Gau kawai na ji na rafa. Na miƙe da kaina. Sai ya zo mutane ana ta ihu. Ana ashe gaba da ƙarar inji ma suke mutanen. Duka 'yan wajen ƙarar inji suke yi. Duk ban ma san me yake faɗa ba.
Saboda duka.
Saboda duka. A baki ya same ni, aka zo aka na mai masha Allah, na kira muka ɗan yi rawa muka tashi. Na mai fatan alkhairi, saboda duk wanda ya zo yin wannan matakin ya ci kamar fatan alkhairi, duk bakin da gaya kanka zai koma.
Amma Lagada, wannan damben da ka ɗauko wannan ɗin final ne ko kuma wanne menene?
A semi final na ɗauko.
To ya aka a semi final, to ya aka ka je final?
Saboda can huɗu ne, gudu ma da ba kowa, arewa kowa ya faɗi, saurani kaɗai.
Saura kai kaɗai.
Kaga da yarin na to final kenan, sai dai abin ɗaya.
A kai ka buge shi ko shi ya buge ka?
Ni na buge shi, ni na buge Sule.
Na kai ka buge shi?
Ni da aka ba wini.
Aka baka a'a, wanda ya buge ka kake jin karar, kake jin A final ne ko a semi?
Ni ya buge. A Final ya buge ni.
Okay, a final ne.
Na ragon an dola na farko sai zan yi da sai na ga rago.
To Lagada, wai baka yi addu'a ba ne ko kuwa?
A ana yi addu'a fa, ai addu'a ce ta kawo dukan ya tsaya iya nan. Ya san wannan wajen da nan aka riƙa akwai matsala ai. Allah dai ya kiyaye kawai an ci lafiya.
To Lagada, na san a harkar nan ta dambe, kamar yadda na gaya maka, wasu mutane suna cewa kana da yawo, a je ka tsallaka Lagos, a je ka tsallaka Maraba, a je ka Kano. Wai mutane suna cewa wai me yasa Lagada baya tsaya waje ɗaya ne?
Eh, gaskiya abin da yake faruwa yanzu kama zuwa na Jos ɗin nan, yan Jos sun yi mamakin gani na. Dan aka ce musu Lagada ya zo ba ma sa yadda. Ba a yadda na zo. To ni gaskiya a yanda nake tsari na bana raina masoyi gaskiya. Ko a wani ƙauye kake, to daga Jos ɗin ma Allah ne ya tsare da nin gidan shiga. Akwai wanda muka yi da shi, dan Allah ya taimaka in zo Ningi, kaza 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 kaza.
Eh, ina jin ka.
Aka ce dan Allah ya taimaka in je Ningi. To da na mai waya ya ɗaga waya ta da daga Jos Ningi zan wuce. Ni sati ɗaya in wuce ko ina. Shi yawo da kake gani abubuwa, ko me kake ko sana'a kake kana yawo, to kwakwalwarka ba shi zo irin da ke waje ɗaya ba.
Haka ne.
To yawon da nake ɗan yi, wannan yawon da nake ɗan yi da ai zan kuma manta ba shekara ta nawa a Kano, tunda a Kano aka san na yi.
Lagada, a wannan dambe da kake yi kuma an ɗan san Lagada dai bakin gwargwado wurare daban-daban. Lagada yana ba da nishaɗi. Eh, ko mai hawan jini zo gidan dambe, in Lagada ya wani abu, za ga mai hawan jini ya fashe da dariya.
Aka ci ubana ya dariya ba.
Gaskiya ne Lagada ya dariya. Wai Lagada gudun nan, gudun ne mutane suke cewa wai Lagada me yasa ba zai tsaye da kafa ba ne a yi ta ta ƙare?
To ai ina tunanin ko ai wani akwai farilla akwai sunna ko akwai mustahabi. To haka dan ban ma ita ma akwai farilla akwai sunna akwai mustahabi. Akwai abubuwan da an kai shika-shikanta ne yayi. Yanzu shi gudu a dambe ai za a iya cewa shika-shikan damba ne. Ni kuma abin da nake kirkirowa nake kawai zan iya kawai mustahabi da sunna da farilloli, ni nawa farilla ne.
Lagada, ka san shi dan tsaye da kafa ne.
Wani ba?
Dan tsaye da kafa ne. Ai a tsaye da kafa ne kake zama gwani. Shi Lagada bai so ya zama gwani ne?
Ka taɓa ganin wanda ya gudu ya suna ne? Ni kadai ne a Najeriya a yanzu gudu ne suna. Aka maka wani na fitar kutu ta saman kan ɗan jarida ma na wuce. Amma ne suna duk ya dinga yawo a gari har ta kai yanzu an sani. Yanzu ka duba damban jiya na garkuwar Cindu da
Wai ba a Lagada ba ma in ga misali Garkuwan Cindo, na san ka taɓa tunanin kama shi ne ko kuma ka tunanin kama shi ba?
Garkuwar Cindo, lokacin iya ɗan rakwashe rakwashen nan dai, na yi niyyar in kama shi a Kano. To amma yanzu na ga cikin ikon Allah dan ban shi ta dawo. In ka auna dan ban da yar mage.
To Lagada, ba za ka iya auna ƙarfin ka ba? Ai auna ƙarfi ake, ai dan bai ta dan ai auna ba an ci ba an abu wanda ake ta zara ba.
Eh, zara.
Ai ka hau zara.
A ni ai zara'u ne, ni ai irin zara kuma na zara, ai na yi ni zara'u ne ai.
Ba za ka hau zara ba.
Kawai saboda ina da tsayi na bi tsayin jin kama garkuwar Cindo. Kana kallon damban jiya da suka yi da Alasan, shi fa ake duka kuma shi yake biyowa. To dama a tarihi ya taɓa nuna a wata shekara, shekaru wajen nuna da suka wuce 4 ko 5, ya taɓa irin wannan halin, ya lakwalako, ya ƙara dawowa ruwa, ya zo dan Kano ya dinga buge mutane a ɗaukar mota. To ka duba damban da ya jiya fa, dan ƙara mai hannu ake yana ƙara biyowa. Ka ni fa nan ta ta yanzu duk wanda na ga ya dan mara Alasan ya fita lafiya, bai buge shi ba ko shi ko shi, to ina mai cuwali. To garkuwa tun daga damban na jiya ma, duk wanda ya tsaya observation ya gani damban shi ta dawo. Kuma dama na ga hirarsa ya ce ai yara kowa ya kama kunnensa.
Ya kama jikinsa.
Kama jikinsa. To su ma a yaran za ka samu masu lissafin suna cewa shi ma ya kama jikinsa, dama wasa ne ɗayan biyu ne.
Lagada, Lagada, kana dan ba arewa, kuma na san ka kai shekaru, wai akalla ma shekarun ka nawa kana dambe?
amma dan mun je ta ban tsoro ne. Ni shekara ta 6 ina dambe.
Shekara 6. Amma ka su suma da yawa ko dai ka su sumar?
A na suma da yawa fa.
A ba da Allah.
Ko uba na suma da yawa. Ila ila ila. Dan wallahi aka wani suma da ya taɓa yi. Kaba ta ma za ka iya da ni ma. Na gaya ma ko kuma ya taɓa yi ɗan yatsuna ma ɗan ma ta fa haka take fa. Amma yan ƙafa ta yaka.
A da Allah.
Ga jama'a sun cika gida, kowa ya ciro kuɗi. In aka sai Lagada zo ka ansa, kowa sai yanzu ƙara inji yake yan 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 ko kunne na.
A da Allah.
In ba kunne na rufe wa Allah tsine mu. Aliyu, akwai dukan da ake a nan. Na gaya ma duka guda biyu ne. Akwai full, akwai half. Idan aka maka duka ya cika fuskar ka nan haka, to shine ya kama ka. Za ka iya ganin idan ka dishi dishi irin hazo hazo, ko kuma ku tsaye mutum ku riƙe shi ku cike wani kamar ɗan giya yana wani haka. To billahi la ilaha da aka mun duka a nan, ga kuɗin ku an miƙo, ana na ga ya zo ka ansa, amma ji nake iya ce mun con con con.
Abu da Allah.
Magana ma ta zama ta yan China.
Abu da Allah.
Allah wallahi.
Saboda tsabar duka.
Saboda wahala. Magana China yake yi. Kai da duka ya kama ni bayan sallar magariba, na kalli kowa kan zakara ne da shi.
Allah.
Wallahi kan shi cara ma yake kowa. Kan zakara ne da kowa.
Saboda abin ya taɓa kwakwalwarka.
Ya taɓa ƙwaƙwalwa. Mala ai dama ba aiki ba ne mala, Allah ya kawo mana aiki.
Ba sana'a bace.
A ba sana'a bace ba, sana'a kullum sai an dake ka. Jaki ba ake ɗora ya kwana. Ba taɓa shi ba.
Lagada, akwai wani dambar ka taɓa yi a Kano. Aka ga Lagada an sumar da shi ya ɗaga huwa, ƙafafuwan sun ɗaga sama. Wai daga damar da aka ga wai da ya kwanta sai aka Lagada ya gyara kwanciya kamar ya samu fulo.
To ai ni tana za a ce a dawo ne ai.
Eh. Oi so ka a dawo da
Ina tunanin ma shimfiɗa ce a wajen wani. Saboda bayan na suma kawai da wani danshi a kunnuwa na. Da ni duka da aka mun danshi a kunnuwa na. Kawai na suka arena ma ai katifa ce ma mai laushi.
Sai ya gyara kwanciya.
To ai da yanzu ya daga ni ma ina tunanin da a ce a dawo a dawo. Yasa na ƙara lufkewa. Kar ma a ce a dawo. Akwai damban mu da babu wada Hadeja da muka yi da shi. Ibola yana nan lokacin. Ibola iya zaune, na je irin shegen da nima. Na ga bako ya zo. Ashe yana kafa. Na je Ibola ita tofan shi ma wancan gayan ya je wajen Ibola. Dan abu kude ne. Ina zuwa na je Ibola yana ce mai ka dake a ciki baya cin dukan ciki. Ce oke masa da kai za a cuce ni kenan. Ashe bawan adam nan ya ɗauki wannan shawarar. Kawai na je na matse shi. Wallahi da ya same ni. A nan ciki ne ban ɗau. Kawai da wani ɗaci a harshe na.
Allah.
Wallahi wani ɗaci ne a harshe na.
Kwata ma.
Ya to ne ke kawai na kama haka. Kama ya luba kasa, eh na ba shi kisa. To na ji ɗaci a harshe na.
Ba za ka daure ba.
In an jima ai gishiri gishiri zan ji.
Ba za ka daure ba.
A ban ya daure wa.
Dan damba an san dan damba da daurewa ma.
Wani ba kai ai ba zai yi ba.
A misali Lagada, kaga yan dambe kai kudu kake, a Jamus kake, kuma an san yan Jamus ana cewa fada ko dambe ko a baya kwanan kan a kwana bayan kanta shine taken ku.
To.
To kai ba ka ɗauki wannan kambun ba?
Kambun ƙarya ne. Akwai wani yaro a Otan Ebiyat. Za mu yi dambe da shi, akwai wani Nasiru Ali. Nasiru Ali ya kira ni a waya ya ce za ku yi dambe gobe da Otan Ebiyat damben gasa. Na ce mai za mu yi dambe. To mai gida ne Nasiru Ali. Ashe shawarar banza zai bani shi ma ne. Saboda iya wani 500. Ai in ka je ka dafe shi baya son dafa. Kawai ya tura ya baki na da hannun da dafa. Ina tura baki ya ce ɗau. Baki na ya cika da jini.
Nake ta neman wannan bawan Allah da ya gashi, Allah yana fesa mai wannan jinin wallahi. Shawarar banza ya wani yi.
Shawarar banza.
Na zo 500 bai ke bani fa.
Yana ba kuɗi ba?
Jini da ya zuba na nawa ne? Na zo ce na sai ale ya jiya na mai waya ka zo kawai ina mai na jiya dariya. To an buge ni fa na sai ale. A ba Allah kiyaye gaba, kaga Allah kiyaye gaba. Kaga ma ƙara buge ni kenan.
Lagada, bara mu zo kan zaginka da kake yi. Na ce na san kai zagin Alƙalin Bello ne kuma zagin Ramadan ne. Ko?
Eh, da ba.
Me yasa ka bar zagin Ramadan?
Eh, zagin Ramadan dai, shi Ramadan in kai kula tsarin damban da yake bugawa, yana bugawa ne seriously yake yin damban shi.
Amma ka yaba da dambansa?
Eh, damban shi is good. Alhassan, su Bahagon Illa, su Dan Buci, Shamsun Autan Dan Bunza, duka arewata mu dai gabaki ɗaya kowanne muna tare da shi. Amma kowa a damban da yake buga ko matsayin da Allah ya ajiye shi. To ka san gwani bai san gwani sai dole. Ta banga ta ba ta magana Hausawa. To a wannan arewata namu da suke bugawa a yanzu, ko da ƙiyayyar wani a cikin zuciya, to dole ba sai ka so shi. Saboda zaka zo kana sana'a iri ɗaya da mutum, ma za ga Allah ya nuna shi, in dai kai haƙuri ka bi shi, to kai ma wata nahi zai kare a zo a tsaye naka. To za ka yan damben mu da yawa da kake ganin su, akwai wanda suka iya damba da yawa a cikin yan damben mu. To majority mu charity, ka san charity begin at home. Majority yan damben namu ne har ga Allah in ka duba lissafin su, wasu ba su da respect da yawan su. Ka san wani yana cikin talauci, idan ya shigo harkar irin wannan abun ya fara samun kuɗi, sai ya fara abokan shi haka wulaƙanci. To kuma ita rayuwa babu abin da na gani a nawa lissafin fa yake nuna mutum aya irin harkar sport.
Haka ne.
Akwai manyan manyan yan bai da nake tare da su, abokaina, wasu ma yara na ne, wanda kuma har gobe yanzu akwai abokina wani Idilo Alhassan, a Kano Pillars yake buga bal, Kano Pillars. Yanzu haka yana Toki, ya dawo hutu, a yanzu haka yana gida. Ranar da ya dawo ka Najeriya, ni ya kira a waya ce iya Abuja fa kwanan shi 5, ya shigo Najeriya, yanzu haka yana gida. Na zo ina zuwa ni ya fara ba rigarsa ta fans, ya ɗauko naira 40,000 ya bani. Haka akwai wani yaro Abdullahi Dare, shi kuma yaro na ne, shi kuma yana Iraq.
Shi ma ƙwallon yake buga.
Ƙwallo yake buga, yanzu haka ya dawo hutu gida, dan baɗina ne, ya dawo hutu gida yanzu
Amma wai Lagada, me yasa Lagada bai zaɓi ƙwallo ba ya tafi dambe?
Ai duk inda ka kai da wayanka, Allah ya fi ka tsara rayuwa yanda kake. Za ka yi ta hangen abu kamar nan ne za ka ci gaba. Yanzu nan ba hotel ba ne mai tsada. Ai ban taɓa tunanin kwana nan hotel ɗin. Tun da ga mutum a cikin wannan hotel ɗin, ko ɗan bol ne ko kuma kuɗi ne haka, baya son hayaniya, ya zo ya ɗan kama waje, amma ga na a ciki. Har kwana ne a cikin kwana nawa ma. Na kwana a ciki, na yi rayuwa ta normal normal. To da haka ita rayuwa da kake ganin ta, za ka sa gaba akan abu, amma Allah in ta karkata da lamarinka, sai kai ka wani wajen, maybe can ka je ma ba alheri ba ne. Tunda mun san yan bal da suka je Indiya da yawa ɓangaren makaranta, amma suna na suna buga bal din a banza, ba abin da ya same su.
Lagada, har yanzu ka ban amsar da na tambaye ka ba.
Wacce kake tambaya?
Dalilin da yasa ka bar zagin Ramadan nake tambaya, har yanzu baka bani amsa ba.
Eh, ni ba ni na bar zagin Ramadan ba.
Kora kai?
Kora ta yi.
To.
Kora kare ma yamin yayi.
Kora kuma?
Eh, Musulmai Kano ya tambaye shi ya ce daga da aka yi zagin ka fita daga, aka ce Ramadan ya a game da Ragada, zagin ka in ka shiga masarautarka ya aka tafi da shi? Ya ce a'a, Lagada gudu yake. Hira bi aka da shi, duk ina jin abin da yake faɗa. Lagada gudu yake. To amma yana yi ne foraha, sai ɗauko yaro a kusa da shi yake cewa shi ne zagin shi yanzu.
Wani yaro da ko?
Ɗan daba.
Dan daba watan dan
Eh, to ana neman zagi a cikin fada ka ɗauko yan daba? Ai ka ɗauko yan daba kai gwari. To muna baka shawara, maza maza ka dawo da ni. Saboda in ma baka dawo da ni ba, wallahi zan kama wani.
Shi Ramadan. Eh, Lagada. Ka san dambe yar hawa da sauka ce.
Hawa da sauka ce, tun da gangara ne.
Lagada ya taba tashi?
Wa kenan?
Lagada.
Ni?
Eh.
A ni yanzu haka ai yan tashi ne ni.
Dan tashi ne?
Ai na fi yan tashi da yawa.
Dan tashin gudu ko na dambe?
Dan tashen baki.
A dan tashin baki.
Ni dan tashen magana ne.
Ana magana dan tashin dambe, kana magana dan tashin baki.
Dan tashin magana.
Dan tashin dambe nake magana. Lagada ya taba tashin dambe?
Ina tashi a yanzu haka ai. Ai ni yan tashen ma su kalle ni. Yan tashen ma sai dai su ji ni, su ji su kirkiro, su ji wani abun a baki na, su ɗauka su yi amfani da shi.
Lagada, bara in zo wata magana da kullum na tashi firar kai ina tambayan ka. An ce dambe sai da asiri.
Eh.
Ko?
Dan sai da asiri.
Dambe sai da malamai.
Ƙwarai kuwa.
To amma wani Lagada, an ga kai Malaman kamar baka cika damuwa da su ba dai, haka dai kawai dai Lagada kai tsaye yake dambansa. Me ya faru ne?
A'a, nan fa kuma.
To.
Ai ina gaya ma Aliyu Muhammad, duk wani hanya da yaro ya sani sai dai mu kalle shi. Duk abin da zan gaya maka yanzu, Ramadan zai baka labari. Duk abin da kake gani a cikin harkar dambe, wani surkulle da wani bala'i da wani mai.
A to ai Lagada, kai na ji ka taran ka ce wai malaman wasu 'yan 419 ne.
Eh to, malaman kala kala ne ai. Komai akwai nagari, akwai mugaye. Akwai masu amfani da tashan 'yan dambe, masu auna abin da Allah zai wa yaro. Akwai masu duba akan mutum ma kai tsaye a ga me zaka zama nan gaba. Allah ne masani, ko malamai ma ya sanar da malamai wasu abubuwa. To in ka auna yanayin rayuwar wasu malaman da 'yan damben, sukan yi amfani da ɗan dambe akan tashan da yake yi. In sun ga ya hau kan network, za su dinga gaya mai abu, kuma sai ya ga ya faru, zai na'am da su a halin cutar suke. Amma kuma akwai nagarin.
Wai Malamin da ya taɓa baka laya, kana zuwa aka sumar da kai.
Amma ba sa ansa kuɗi. Wannan Ai neman shi nake, wannan mutumin da ya ma ai bai mu haɗu da shi ba. Tunda wani fam ita ya bani ba.
A haba da Allah, to ba ka ba masa kai ko rubutun da ya ba isa ya ci kuɗin sa ba?
To malam ya ban laya na su laya ta su ma. Malam Aliyu, an ce tun farko zan yi kisa.
Shi wai shi malamin ta turin farko haka kisa?
Can mun tun farko ana takewa in hararu wanda za mu yi mai shi kwalle mai ido, na ko laya in gatsa. Ina hararahi na ɗauko layar kawai jini da ni da layar duk ana kuɗa ga su.
A haba da Allah.
Wallahi tallahi Aliyu, na su laya ta su ma kaga yake ya ciwo ba.
Eh, wato laya ma ta zo kai ma ka zuwa bayan laya tana bakin ka.
Eh, na ma nan waya malam ya ce Lagada aiki yake ce a aiki yake mana. Aiki yake Eh, aiki yake na su laya ta su burin ka ya cika.
Eh, ga ya kira ka a waya?
Amma nan wanne Allah ya damu da ke, wallahi sai ka ban wani faɗi ta. Ban ƙara ganin shi ba har yanzu.
Eh. Lagada, duk da lokaci na hararan mu, na san akwai wata tambaya da nake so in ma guda ɗaya. Lagada ɗan jihar Kano ne. Wai wasu suna cewa tsoro saboda Kano an ce ana dambe. Kano ana dambe, an ce jami'a ce.
Gaskiya Kano Jami'a ce.
Kuma ai kai da jami'a ce. Kano jami'a ce, kai da kowa ya sallama Kano jami'a ce.
Confirm.
To wai mutane sun ce wai Lagada tsoro yake hana shi zama a Kano. Ba gaskiya ba ne?
Ba tsoro ba ne, to wayan tsoro?
Tsoro ne mana aka ce Lagada.
Yanda duk A wannan a makware.
Kana tsoron dan makaho makahon nan mana.
A makware.
Ya ce mana ma shekoro ka a Kano.
Na je dan bare makware yayi. Ana zuwa ziyara wajen iyayen shi, na dan bare. Ba kai ziyara, yasa ne shi yake da kwari yayi, ka gane yayi. Wallahi.
An ba ka in ba zuwa ziyara da
Ai wani bala'i yana kanka inda baka zuwa wajen iyayen ka ziyara ka. Wanda zai dan bare kai ma ya rauni.
Shi ya ce shekore ka a Kano.
A she koran mana. Ai mun san na irin ma da shi. In ka haɗa da shi ma harargarki yake, haka yake, irin harargarken ne yake. Sai dinga yana mutane hankali shi makawo ne. Na ga yan nan musu
Amma tsoron ne ya hana ka zama a Kano ko kuwa?
A ba tsoro wani yana zama a Kano, tunda ina je Kano na je ganin gida ina yin sati ɗaya. Tunda ina nan ma har gabar sallar nan ma, amma ƙarshe Allah ya a nan dan yi sallah. Kuma alherin da na samu a nan, in na tsaya a Kano ma zan iya samun shi.
Eh, haka ne.
Akwai wanda mun dinga saɓani ma da su, sun zo Kano, ni kuma na to Abuja. To yanzu akwai wanda suka zo na yi kwana 5 wajen ƙungiya wajen uku uku ne ma. Kai wallahi Lagada ne, a mu to da shi, a mu to da shi, ya ga Ma na zama shege ban sani ba.
Ka zama sai.
To ya ga masha Allah iya zo ana wani wani shine kan mu da ma a garin Jos nan da naje Jos. In ka ga yadda ake hotuna da ni har na fita kai aka ɗauko kiɗa na ma kowa rawa yake da yan kallo da ni da yan dambe. To haka ma ai masha Allah.
Eh, Lagada, abu na ƙarshe. Akwai zamanka a Lagos. Ka san zamanka a Lagos an ce ka yi masifa. Masifar ta mece ce, ta gudu ce ko kuma dai?
A na yi kashe-kashe a Lagos ba. Wallahi na
To lokacin ka samu wani malami ne ya ko dai?
Babu wani malami. Kuma dai makaɗa ne suke zuga mutum haka. Sannan kuma shi dan dambe inda zai daga kudu zai tafi, daga arewa zai tafi kudu. Dole sai ya yi tanadin abubuwa ai. Idan zan tafi Lagos ba na zuwa Lagos kai tsaye. Sai na tsaya, ka gana abu na farko, idan zan tafi Lagos zan bar gari, idan zan bar gari a gida sai na sanar. Baba da baba ta sun sani. Zan ga baba ta waya, zan tana sauri zan mata zan yi tafiya, ce to Allah ya tsare, baba na ya ce Allah ya kiyaye. To idan su ne farkon magani tukunna ka tankari wajen malamanka su ma addu'a, su baka dan abubuwa, wani ya ce ka kunsa, wani ya ce kai wannan. To ni zan tafi Lagos, wani turare da aka taɓa ake bani ne zan tafi da shi, in yi turare haka in saka a hannuna, in Allah ya dindina kwala ma sau ɗaya, to insha Allah zaka zauna.
Yanzu baka taron babu ne ba kuwa?
Akwai, yana nan. Sai zan shiga Lagos zan fara.
Ka taɓa kwala ɗin kuma sai a zo a zauna.
Akwai yan hawaye, akwai yan bakin rai. Wani ma sai ka maka mai wani yawa za ka ƙara biyo ka. Za ga ya biyo ka. Da jini fa shege yana ƙaro ne biyo ka. Ka ba shi gau ya ƙara biyo ka. Wanda ni in aka ban gau ɗin ma jiya yake fita da gudu. Amma ya ga wani ɗan nacin yanzu dan bangar kuwa da Alasan jiya, kaga ai dukan da ya mai da mangare, amma ƙara biyo shi yana zare mai ido. A yayin baka kisa dole.
Amma an ce wasu dama yan dambe akwai buɗe ido. Akwai me yasa baka wannan buɗe idon ne?
In na buɗe ma a banza baya buɗuwa.
Bai buɗuwa kuma?
Wallahi baya buɗuwa.
Zai buɗe mana in ka buɗe daga da.
To gahi ya buɗu.
Ai misali ai buɗe ai mutane ba sa jin in ka san in ka naushi mutum da kyau ya ji hannu ka buɗe masa ido dole ji tsoro. To kai kila ko hannun ne ba zafi ne.
To ina gani ko jiba na aka yi wa.
Masu kallo, lokaci na hararan mu tare da ni da Ibrahim Lagada dan dambe daga ɓangaren Jamus. Kuma a na san wani lokaci ba wannan ba za mu sake lalubo Lagada domin mu ƙara ɗorawa ga Lagada dai a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.
Ina nan waraba.
Kuma mun tattauna da Lagada.
Ya raba kowa aiki ba.
Amma Lagada, abu na ƙarshe da Allah da nake son tambaye ka. Alƙalin Bello. An ji wata ran kana cewa wai inda ba dan Jamus yake ba sai ka kama shi dambe.
A alƙalin Bello?
Eh.
Hai, Aliyu, na taɓa gaya mana magana kuwa?
Haka ne an ce kawara.
Wannan mutumin kuwa ya taɓa gaya mana. Ai alƙalin Bello sama ƙarfi ƙasa ƙarfi har cikin ya ido ƙarfi ne. Ai wannan bawan Allah da kake gani shi yasa ai Allah subhanahu wataala da ya tashi da ya ba shi ƙarfin duka sai cire mai wasu dabaru yan kaɗan a cikin kwakwalwarsa, amma yakan yi ƙoƙari akan damban shi, in ya cin mutum zai gane kurin shi. To ai alƙalin Bello ni yanzu ko a arewa nake ko a gurin matsa nake ko a wannan, ni na tsakanin alƙalin Bello.
Yanzu kana ganin Idan da gurin ma ka fito ko kudu ba ka kama alƙalin Bello ba?
A'a, idan tsakanin da alƙalin Bello sai dai ice.
Sai dai itace.
Eh, sai dai ina kan kwana yana shan kwana in rafke shi kawai, zan yi hoto a wajen da bidiyo in raba kafafuwa na kawai na buge shi, in saki jama'a a gefe da abubuwa kawai na buge shi.
Ka je ka buge shi.
Ai in daga mutum ya dambar alƙalin Bello wallahi hamma mamaki yake bani.
Allah.
Wallahi Allah, amma cikin ikon Allah zai ga an yi dambar da shi, wani dambar ma ga an cuce shi.
Ko an buge shi ma.
Ko an buge shi. To in yawon nan ya ishi yan kallo da yan dambe su gano cewa wannan abun fa akwai sihiri a ciki. Sai a dambe sai da asiri ba.
Sai da asiri ko?
Dambe sai da asiri har ga Allah.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya kai wajen damben da ake yaban shi sama da mutum 1000 suna yaban shi, ya yi asiri.
Kamar yadda muke gaya muku masu kallo, muna tare da Lagada ne a wannan tattauna tamu. Ni mai gabatar muku da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma lokaci bayan lokaci za ku dinga jin mu da ɗan dambe a wannan tashoshi namu na YouTube mai suna Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya da Duniyar Dambe da wato Damba Sport a wannan lokaci. Masu kallo, za ku biyo mu a wani lokaci ba Lagada ba ta ƙare ba kenan.
Yauwa, sai kuma Eh, ina wa kowa da kowa barka da sallah. Su Alhaji Musa Saudiyan nan da wata baiwa aya da turo 7,000 aka ban daga Saudiya. Wata hajiya.
Wani wanda ya taɓa turo maka 10,000 ɗin wanda na ba 13,000 ne wanda wanda Waye daga Abuja wanda ya aiko ka haka?
Na manta. Wallahi Allah duk sunayensu.
ka naɗa shi Ka naɗa shi dan amana.
Yana nan Abuja ba. Dan amana maga takardarsa.
amana,
Duk ina musu fata a kai su Boshe Birnin Gwari, su dan Kulwan Zam, su Malam Hudu mai cire aljanu, duk mutanen arziki ne. Duk wanda zai zo daga nesa ya turo kuɗi ya ce a baka, to ai ya kamata ka jinjina mai. Kuma wallahi in gaya ma wani abu Aliyu, wannan kuɗin da ake dan turo yan dambe Yana jin yana taimaka yan dambe.
Da yana da daɗi ko?
Idan wawa ne kai aka turo, ka je ka dan yi shaye-shaye ka kashe. In kuma kai mai lissafi ne, dan tura iyaye a ci abin da aka ci.